بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين؟ أليس الله بأحكم الحاكمين؟ صدق الله العظيم.
خلاص. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna yammaci na Lahadi 20 ga watan 6, hijira 1443, wanda ya zo 23 ga watan 1, 2021. Har yanzu dai muna wannan cibiya ta Firdaus Trust Foundation, wanda aka asasa ko mu'assasa ce ko cibiya ce ko gidauniya ce da aka kafa ta a cikin wannan birni na Minna, a cikin wannan jiha ta Niger, a wannan ƙasa tamu ta Najeriya, domin a yi amfani da ita wajen yaɗa ilimi na addinin Musulunci. Muna fata wanda suka assasa Allah ya saka musu da alheri. Allah kuma ya yawaita mana irin waɗannan cibiyoyi da za su zama amsa kuwa na addinin Musulunci. Wannan ita ce a muhadara ta ƙarshe a cikin jerin gwanan wannan ziyara da muka kawo a wannan lokaci. Kuma abin da na zaɓi mai magana a kai shine gwarzon Musulunci Abubakar Siddiq. Gwarzon Musulunci Abubakar Siddiq. A Ibn Hajar Askalani, bayan ya tattauna maganganun malamai dangane ga ta'arifin waye sahabi, sai ya kawo mana ta'arifi da wanda ya ƙunshi kalmomi guda uku. Ya ce an yi ta'arifin sahabi mallakiyan nabiya mu'minan bihi wa mata alal islam. Waɗannan abubuwa guda uku ya ce kusan shine abin da Imamul Bukhari da shehinsa Imam Ahmad bin Hanbal da sauran manyan malamai suka zaɓa a wajen ta'arifin sahabi. Za mu ga a cikin wannan abubuwa uku ne mahimmai: akwai luƙuya, akwai iman, akwai mota alal islam. Wato abubuwa uku ne in ka yi su ka zama sahabi. Duk mai su sahabi ne. Haɗuwa da manzon Allah, imani da shi, mutuwa a musulunci.
Waɗannan abubuwa guda uku duka abu ne da Allah ne kaɗai ke iya ba da su. Duka waɗannan ukun babu sa hannun mutum a ciki. Gamuwa da Annabi alayhi salatu wassalam, haka kawai yake zuwa hatsari kawai ka haɗu da shi? Sai Allah ta'ala ya halicce ka a zamaninsa, kuma ya azuta ka da imani, kuma kun haɗu, kuma ka mutu a musulunci, sannan za ka zama sahabi. Sannan imani da Allah, wannan shi ma ba abu ne mai sauƙi ba. Allah shi yake azurta mutum ya yi imani da shi. Haka nan mutuwa a musulunci shi ma abu ne daga Allah. Ka tsaya akan musulunci amma ɗauki ranka a musulunci, kamar yadda yake tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Allah ka karɓi raina ina musulmi, ka kuma riskar da ni da wato nagartattu. Mu ɗauki abu na farko, shine zamanantuwa da Annabi alaihi salatu wassalam. Waɗanda suka yi zamani da Annabi alaihi salatu wassalam za ka iya kasa su kusan kashi biyar. Na farko, waɗanda suka yi zamani da Annabi alaihi salatu wassalam, akwai Yahudawa, ko wanda ya tara a Madina sun kasu kashi-kashi. Akwai Banu Ƙainuka'a, akwai Banu Nadir, akwai Bani Quraiza, akwai Yahudu Khaibar. Waɗannan tintini shekaru aru-aru suka karanta tarihi cewa za a aiko Annabi, don haka sai suka yi uwa suka yi makarbiya, suka yi hijira, suka zo suka zauna a Madina da nufin in ya zo ya faɗo a cikin kasansu. To da sun san abin da zai faru, Madina ita ce makaranta, ita ce mazauna, ita ce hedikwata, daga nan ne aka yada addinin musulunci ko ina a duniya. Da haka sai suka zo suka yi kama guri zauna, suka mamaye gurare masu mahimmanci a Madina, suka zauna tun shekaru sama da 200 kafin zuwan musulunci. Sannan kashi na biyu, akwai nasaran Najiran da na wasu yanki waɗanda suna bin addinin nasaranci. Wasu ma da yawa daga cikin Larabawa sun juya daga addininsu, ko dai addinin Annabi Ibrahim ko kuma wanda aka gurɓata musu, wanda Amr bin Luhayn al-Khuzai ya gurɓata ta hanyar kawo musu gunki, suka koma bautan gumaka, saboda ya ga ana bautan gumaka a wasu maguzawa da suke yankin ƙasar Sham, sai kawo musu wannan ya gurɓata musu addini irin na Annabi Ibrahim. To akwai waɗannan maguzawan waɗanda su ma aka riskar da su suna kan addinin bautan gumaka. Irin waɗannan akwai ma gunki iri-iri wanda ya doshi 360 a cikin Ka'aba, banda kowace ƙabila, kowane gari, kowace unguwa, kowane gida, kowane ɗaki, kowane ajihu ma akwai gunki. Da haka gumakan sun zama abin yayi, su ake bautawa da suna daban-daban, da aƙida daban-daban, da ƙudiri daban-daban. Sannan kashi na uku, akwai kuma waɗanda suke su kuma suna nan akan milla ta Annabi Ibrahim, ma'ana suna kan addini irin na Annabi Ibrahim, ba su canza ba, waɗanda suka tsaya kamar wato wanda Nana Khadija ta ce a je wajensa. Wane ne kenan? Waye Nana Khadija ta ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama mu je gurinsa? Waraqatu bin Nawfal ko? Waraqatu bin Nawfal shi ya tsaya akan addini irin na wato Annabi Ibrahim, amma ya yi karance-karance a cikin addinin Yahudu da Nasara, da haka yana da cikakken ilimi akan aiko Annabi a yankin wato Hijaz. Da haka ne ma lokacin da Annabi alaihi salatu wassalam ya ga mala'ika Jibril a zaune akan kujera, shi ba a sama ba, shi ba a ƙasa ba, da ya ga wannan kuma suka zo aka tambaye shi, sai ya ce hazan namus, wannan shine sahibu sir wanda Allah yake aikowa annabawa. Yace ina ma ina matashi, ina ma ina da ƙarfi in taimaka maka lokacin da mutanenka za su fidda kai daga garinku. Da haka Annabi alaihi salatu wassalam ya tabbatar mana cewa Waraqatu bin Nawfal ya yi imani da shi kuma ɗan aljanna ne, har ya ga gidansa aljanna a wani sahihin hadisi wanda Sheikh Albani ya inganta shi. Da kun ga waɗannan su suna nan wato sun tsaya akan wannan. Sannan akwai kuma wani kashi waɗanda su suna nan 'yan duniya ne kawai, ba su imani da ko ba sai taurari, sai bautar wato abin nan suke bin taurari da kuma bautawa aljanu da shaidanu da tsafi da sauran abubuwa na surkulle, waɗanda suka yi imani da shi suke ta tafiya a kai. Akwai kuma waɗanda suke su kuma ba masa kowane addini, kawai 'yan tamore ne, suna bin kawai abin da zuciyarsu ta raya musu ne. Afara aita man ba ilahu Hawahu, suna nan da yawa. To da Allah ya aiko Annabi alaihi salatu wassalam, sai ya zama imani da Annabi alaihi salatu wassalam wanda ya fara yin sa kaf a duniya shine Sayyidina Abubakar. Ibn Kasir ya kawo wasu maganganu cewa akwai waɗanda ake jin sun gabaci Abubakar a imani, amma duk cikin gidan Annabi ne, ba na waje ko ɗaya. Saɓanin a cikin gidansa ne, kuma inda Allah ya taimaki Annabi sallallahu alaihi wasallama, duk gidansa sun musulunta. Da haka sai mu ce banda gidan Annabi alaihi salatu wassalam babu wanda ya girga Sayyidina Abubakar shiga addinin Musulunci. To su waye a gidan Annabi alaihi salatu wassalam? Wanda suke cikin gidansa akwai ‘ya'yansa mata guda huɗu, akwai Zainab, akwai Ruqayya, akwai Ummu Kulsum, akwai kuma Fatima. Waɗannan duka lokacin da aka fara Annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi duk suna nan. Sannan akwai kuma mutum biyu da suka zo gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda wani dalili. Akwai wacce ake kira Umma Aiman Albarakatul Habashiyya. Ita wannan Annabi alaihi salatu wasallam ya gaje ta ne daga mahaifinsa Abdullahi. Don haka sai ya zama ta ci gaba da zama tana taimakawa mahaifiyarsa wajen kula da shi. Sai kuma Zaidu bin Haritha. Shi kuma Zaidu bin Haritha asali Balarabe ne, amma irin hare-hare na yaƙin daba da ake, aka zo aka farauce shi, aka mai da shi bawa. To wani dan uwan na Khadija ya je kasuwar bayi, sai ya ga wannan yaron kamar yana da hankali, sai ya siyo shi. Da ya siyo shi sai ba na Khadija, ita kuma na Khadija sai ta ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya yanta shi, shi kuma sai ya zaman sa a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama. To tunda Annabi alaihi salatu wasallam ƴaƴansa sun rasu suna ƙanana, da Alqasim da Abdullahi wanda ake masa laƙabi da At-Tayyib Tahir, sai ya riki wannan Zaid bin Harisa din a matsayin kamar ɗansa, har ma ana masa laƙabi da Zaid bin Muhammad dan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suna da wani abu da suke kira tabanni, wato adoption, kamar da ɗan wani naka. To Annabi alaihi salatu wassalam ya riƙe shi a matsayin wannan. Har lokacin da iyayensa suka samu labari cewa ɗansu yana Maka, suka ɗebo dukiya suka zo don su fanshi ɗansu, sun ɗauka bauta yake. Suka zo gidan Annabi alaihi salatu wassalam suka ce, ya Muhammad, mun samu labari ɗanmu yana hannunka, to mu ne iyayensa, ni ne mahaifinsa, wannan ƙanina, mun zo mu fanshe shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ku je ma in ya yarda ya bi ku, ba ma sai kun fanshe shi ba, ya tafi, na sallame shi. Suka samu Zaidu bin Harisa suka ce masa, to yanzu kai sai ka shirya mu tafi. Ya ce, in je ina? Suka ce, gida mana. Ya ce, a'a, ai baba na ga gida, nan ne gidana, wannan ya riƙe ni fiye da yadda babana zai riƙe ni, gidansa kamar ya fi gidanmu. Don haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji daɗin yadda Zaidu bin Harisa ya fifita zama da Annabi sallallahu alaihi wasallama fiye da ya koma cikin kabilar su, cikin danginsu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kamo hannunsa ya zo gindin Ka'aba ya ɗaga hannunsa ya ce, jama'a ku shaida, wannan ya zama ɗana, zan gaje shi, zai gaje ni. Da haka Abdullahi dan Umar ya ce a cikin Sahihul Bukhari, ba mu ma san Zaidu ba sai da Zaidu bin Muhammad, kafin a rushe aqidar tabanni. Don haka wannan ya riga Sayyidina Abubakar musulunta, Ummu Ayman ta riga Abubakar musulunta, Zaidu bin Harisa ya riga Sayyidina Abubakar musulunta, Nana Khadija ta riga Sayyidina Abubakar musulunta, ƴaƴan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun riga Abubakar musulunta, Ali bin Abi Talib ya riga Sayyidina Abubakar musulunta. Wannan na cikin gidan, tunda dama abin da ya sa wanda suka bi ka a gidanka ai ba za a ƙirga su a matsayin wani abu da yake da girma kamar na waje ba, domin na gidanka dama za a iya cewa ma goya maka baya suka yi. To shi yasa wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara tinkara a waje, babban mutum wanda ake ganin kimarsa a gari, wanda ya fara amsan musulunci shine Sayyidina Abubakar Siddiq. Da haka Ibnu Kasir da ya tattara ruwayoyin sai ya ce muna iya cewa farkon musulunta a cikin mawali waɗanda aka ‘yantar da su shine Zaidu bin Harisa. Farkon musulunta a cikin mata sai mu ce Nana Khadija. Farkon musulunta a cikin yara ko matasa a lokacin sai mu ce Ali bin Abi Talib. Farkon musulunta a cikin manyan gari sai mu ce Abubakar Siddiq. Da haka Abubakar ya zama shine ya ce a kuma musulunta Abubakar duk tafi waɗannan da ya gabata, domin shine na waje, da shi za a auna aikin da'awar a ga irin ƙarfinta a waje da kuma nasarar da za ta samu. Me yasa Annabi alaihi salatu wassalam ya zaɓi Sayyidina Abubakar ya zama farkon wanda zai agayawa saƙon musulunci? Me yasa?
Saboda kamanni da halaye da ɗabi'o'in Annabi Abubakar irin na manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Ba za ku fahimci wannan ba sai kun ɗauko ƙisar wani da ake kira Ibnu Dugunna ko Digina, Sayyidul Qara. Wannan mutumin, lokacin da musulunci ya zo, aka matsawa Sayyidina Abubakar, maƙotansa suna cewa yana musu karatun Ƙur'ani ya hana 'ya'yansu bacci. Su fa wannan karatun musu yarda da shi ba. Sai na Abubakar ya haɗa kayansa zai hijira. Har ya je bayan gari, sai suka haɗu da wannan Ibnu Dugunna ɗin. Sai ce wa Abubakar, "Ina za ka?" Sai ce, "Gari zan bari in tafi duniya in bauta wa Allah, saboda mutane sun hana ni bauta Allah." Sai ya ce, "Mithluka la yakhruju wa la yukhraju. Irinka baya fita daga gari kuma ba a fidda shi, zo mu koma." Ya dawo gaban manyan Qurayshawa ya ce, "Ya ku Qurayshawa, yanzu kamar Abubakar za ku bari ibar garin nan? Babban mutum mai daraja irin wannan za ku bari ya fita? To irinsa baya fita, ba a fidda shi. Innahu yasilur rahim." Yace, "Innaka tahmilul kal wa tasilur rahim wa tuqri dhayf wa taksibul ma'dum wa tu'inu ala nawa'ibul haqq." In ku manta ba, irin waɗannan sufofin da Ibnu Dugunna ya gaya masa Sayyidina Abubakar, irin sana na Khadija ta faɗawa Annabi alaihi salatu wassalam lokacin da ya je kogo ya gamu da mala'ika Jibril. So da haka halayensu iri ɗaya ne da Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma abokinsa ne. Duk da Annabi alaihi salatu wassalam ya ba ma Sayyidina Abubakar shekara 2 da wata 6, amma abokinsa ne. Kuma mashahurin ɗan kasuwa ne mai gaskiya da amana. Akwai wata mutane guda 10 da suke da daraja a zamanin jahiliya, duk abin da suka yanke an karɓa. To daga ci akwai Sayyidina Abubakar Siddiq. Don haka sai je ce masa, "Allah ya aiko ni, ni annabi ne." Sai ce, "Na yarda." Baka bukatan ko hujja ka ce me hujjarka? Sai ce, "Ai na riga na samu hujjata. A iya zaman mu da kai baka ƙarya, baka cin amana, mai gaskiya ne kai, amintacce ne kai. Ya za ka ƙi wa mutane ƙarya ka zo ka wa Allah ƙarya?" Kun ji ƙiyasin da sai na Abubakar ya ƙiyasul aulawi. Wanda ya bar yi wa mutane ƙarya, min babu aula ba zai wa Allah ba. Kuma mutane bai muku ƙarya ba, kuma mutane bai ci amanar ku ba, to ya zai zo yi wa Allah ƙarya ya ci amanar Allah? Sai ce min babu aula, don haka na yadda kai annabin Allah ne, babu jayayya. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce duk wanda na kira shi zuwa ga musulunci sai da ya taja, ya naja, ya ja, naja, ya ce amma banda Abubakar, kira ɗaya ne masa ya karɓa. To da haka kun ga ya ce ta'arifin Ibn Hajar cewa mallakiyan nabiya sallallahu alaihi wasallam, ashe gamuwar Abubakar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta fi ta kowane sahabi a duniya dogon zango, domin sun haɗu a zamanin jahiliya. Sun ya shekara lokacin da Annabi alaihi salatu wasalam yake shekara 40, Abubakar yana da 37 da rabi. Na'am? Kenan lokacin da ya karɓi musulunci yana matashi irin kaɗan 37. Kuma kafin wannan 37 tare suke, da haka sun haɗu a marhaloli guda uku. Marhala ta farko, sun yi samartaka tare da Abubakar Siddiq da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka wannan luƙuya ce amma. Sannan bayan aiko shi a musulunci shekara 13 da ya a Maka tare suke da Abubakar Siddiq. Sannan na uku, bayan an yi hijira, hijiran ma tare aka yi ta, kuma tare suka isa Madina. Ya kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama tsawon shekarunsa 10 kusan 11 a Madina, har ranar da Sayyidina Abubakar yake ba mu labari lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya wafati ranar 12 ga watan Rabiul Awwal shekara ta 11 bayan hijira, da kamar ƙarfe 7 na safe Annabi sallallahu alaihi wasallama ya wafati. Lokacin Sayyidina Abubakar Siddiqu yana da gona a Sunhi. Sunhi ɗin nan wata unguwa ce in ka baro, wato in ka shigo ta wajen Quba, to a daidai nan Sunhi ta ce. Sunhi unguwa ce wanda shugaban unguwar shine wato Kharijatu bin Zaid. Kharijatu bin Zaid shine wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hada su abota da Sayyidina Abubakar Siddiq lokacin hijira. Haka sai ya zama abokinsa, sai ya siyan masa da fili kusa da shi, shi kuma sai ya gona. A ƙarshe ma dai Sayyidina Abubakar ya auri yarsa, ita ce wacce ya batta da ciki, har yake ce mana na Aisha, ‘'yan uwanki mata. Sai ta ce, ‘'yan uwata ɗaya na shina mace, Asma'u. Ta ka ce, to sai na Abubakar ya ce ‘yan uwanki mata, sai kuma gashi matarsa ita wannan wato ‘'yar Kharija sai ta haifa masa ‘ya mace, Ummu Kulsum. Sai ya zama ya ba ‘ya'ya uku kenan mata, maza uku. To kun ga kenan dukkan sahabbai gaba ɗaya mun tattara su, ba wanda ya fi kowa cika sharaɗin luƙuya kamar Sayyidina Abubakar Siddiq. Gamuwa da Annabi babu kamar sa. Sannan mu zo na biyu, babin imani a cikin sharuɗan Ibn Hajar Asqalani, mallaqiyan nabiyya mu'minan bihi. To kun ji ma shine farkon wanda ya fara amsan musulunci a waje. Ko bayan ai ya amshi musuluncin, a cikin al'asharatul mubashsharuna bil janna, guda biyar daga ciki Allah ya azurta su da shiga musulunci ne ta hannun Sayyidina Abubakar. Da haka Sayyidina Usman da Abu Ubaidatu bin Jarrah da Abdurrahman bin Auf da Sa'ad bin Abi Waqqas, waɗannan hasana ce min hasanati Abubakar Siddiq. Wato aikin lada ne na Sayyidina Abubakar Siddiq Usman gaba ɗayansa. Duk aikin da Usman ya yi a musulunci sai ya rubuta Abubakar Siddiq, domin shi ya gayyato shi musulunci. La an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairu laka min humur na'am. Man dalla ala khairin falahu mithlu fa'ilihi. Duk aikin da Sayyidina Usman yayi, wanda ya gayyato shi musulunci, Allah ya azurta shi da musulunci, sai ne Sayyidina Abubakar, Abdurrahman bin Auf da arzikinsa da dukiyarsa da jihadinsa, Sa'ad bin Abi Waqqas, Az-Zubair bin Al-Awwam, duka waɗannan sun azurta da musulunci ne ta hannun Sayyidina Abubakar Siddiq. Da haka kenan ya fi kowa cika sharaɗin mu'minan bihi. Sannan wa mata alal Islam. Sayyidina Abubakar ba ma mata alal Islam ba, tun kafin ya bar duniya sai da ya karɓi satifiket ɗinsa na shi ɗan aljanna ne. Kuma satifiket ba ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba, huɗu ba, biyar ba. Akwai inda aka bashi shi kaɗai, akwai inda aka haɗa shi da mutum 10, akwai inda aka haɗa shi da mutum uku, akwai inda aka haɗa shi da mutum biyu, akwai inda aka haɗa shi da mutum huɗu. Ruwayoyi suna nan tili, duka duba Sahih Bukhari za a gansu. Daga cikin da aka haɗa shi da mutum 10, al'asharatu al-mubashsharuna bil janna shine farko. Sannan da aka haɗa shi da mutum uku, sun hau dutsen Uhudu da Annabi alaihi salatu wassalam da Umar da Usman da Abubakar, sai dutsen yake yin vibration. Sai Annabi ya ce, "Uthbut ya Uhud, fa inna ma alayka nabi wa Siddiq wa shahidan." Yace, kai Uhudu, ka nutsu, ka san waye a kanka? Annabin Allah ne da kuma Abu Siddiq da kuma shahidai guda biyu. Wata rana yana cikin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga wata gona, sai wani sahabi ya ce, bari ne gadin bakin ƙofa. Ya je ya zira kafarsa a cikin rijiya, yana haka da kafarsa. Sai Abubakar Siddiq ya zai ce, buɗe masa, ba shi izini ya shigo, kai masa bishara da aljanna, ka ce dan aljanna ne shi, ya shigo. Suna nan tili. Dan haka kenan. Sannan abu na biyu, wanda suka yi riddama suka fita daga musulunci da wanda suka yi da'awar annabta ƙarya, Abubakar Siddiqu ne iya su ya dawo da su addinin musulunci. Wanda ba taɓa yin jarumi a duniya bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba irin Abubakar Siddiqu. Domin bala'in da ya taso wa musulunci a lokacin da ya zama halifa, in bai ƙaramar zuciya ne karaya zai yi. Duk gaba ɗaya duniya an fita musulunci, saura saura garuruwa uku kawai: Maka, Madina, Ta'if. Kowa ya fita ya ce baya yi. Sannan mutane suka zo suka kama yayin annabta. Sai kawai wani ana kiransa Al-Aswad al-Ansi, da ya burin ƙasa ya koyi tsafi, kawai sai ya zo ya ce shi annabi ne. Mutanen Yemen mafi yawa suka bi shi, ya kafa hedikwatarsa, ya ce shi annabi ne. Sai ga kuma a yankin Yamama ga Musailimatul Kazzab ya bayyana, ya ce shi ma annabi ne. Kun ji biyu. Sai ga Dulaihatul Asadi, Dulaihatu bin Khuwailid al-Asadi, shi ma ya bayyana, ya ce shi ma annabi ne. Ana nan sai kuma ga Saja at-Tagalibiya, ita ma wata mata ce kawai, wata banasariya ta burin ƙasa, sai ta ce kawai ita ma annabiya ce. Kuma ƙabilanci, kowace ƙabila sai ta ce to ita ai da ta bi annabin gaskiya ƙara ta bi annabinta na ƙarya. Ƙabilanci ya shigo. Kuma dama mutane suna nesa, karantarwa addini bata je musu sosai ba. Sai kuma suka ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wafati, sai wani ya ce shi gaskiya dama sallan nan wallahi bai bai gamsu da ita, ta yi wahala da yawa. Da ma sati-sati za a dinga, ko wata-wata, ko shekara-shekara yadda ake zakka, da ma da sauƙi. Da haka shi gaskiya a cire masa sallah a musulunci. Wani ce shi ko matsalarsa zakka. Zakkan na a ce wai in yana da saniya 30 ya miƙo ɗaya, shi ɗayan nan ta masa yawa. Yana da akuya 40 ya miƙo ƙwaya ɗaya, ya riƙe 39, wai ɗayan ta masa nauyi. Da haka ba zai bayar ba. Suka ce su sai dai su yi musulunci ba zakka, ko kuma an tara zakkar su ɗau rabi su aiko rabi. Abubakar ya ce ba ko ɗaya, ko ku yi musulunci ko mu yaƙe ku. Musulunci ya dawo ɗan kaɗan malam, duk mutane sun abin nan. Abubakar Siddiq ya kakkafa bataliya, wanda za ku ji bataliyoyin da ya kakkafa. To wannan shine Abubakar Siddiq wanda za mu yi magana a kansa. Abubakar sunansa Abubakar, amma Abubakar ba suna ba ne. Abubakar ko laƙabi ne ko alkunya. Sunansa Abdullahi. Wasu malaman tarihi sun ce sunansa Abdul Ka'abati. Kafin zuwa musulunci Annabi ya canza masa zuwa Abdullahi. To amma dai wanda ya fi shahara dama can sunansa Abdullahi, tunda dama tun a zamanin jahiliya suna sa Abdullahi, shi yasa mahaifin Annabi ma ai sunansa Abdullahi. Da sunansa Abdullahi. To me yasa ake kiransa Abubakar? Bakaru yana nufin raƙumi. Raƙumi ƙaƙƙarfa mai ɗaukan kaya masu nauyi ya tafi kilomita 1000 da su bai huta ba, shi ake kira bakaru. To idan Laraba suka ce maka bakaru, to kana ɗauke matsalolin jama'a. Sai a kamanta ka da wancan raƙumin. Wanda ya zo da larura, matata ta haihu, ka ce a bashi rago. Kuɗin haya ta sun ƙare, ka ce a bashi. Wanda ya zo ya ce wallahi mun yi faɗa da matata saboda kuɗin ka za ce bashi. Wanda ya zo ya ce wallahi an yi rigima tsakanin ƙabila kaza ƙabila kaza, amma aka ce je ka zan zo. Wannan ya zo suna matsala, ka ce ina hanya. Wannan ya zo ka ce gani nan tafi. Wannan ya sallama, ka ce ya jira zan fito. To sai a kira ka Abubakar. Karamakallah. Kaga yanzu mu da ake sa wannan Abubakar, ashe duk na aro ne. Duk na aro ne. Sai ka iya ɗauke matsalar jama'a sannan ka cancanci wannan lakabin. Don haka ne ma wani malamin nahawu ya ce duk wanda aka sa masa Abubakar a duniya in ba na farko ba za a yi masa li'irabi ba. Yana ce ja'a Abubakar, ra'aitu Abubakar, marartu bi Abubakar, saboda kai naka ba na asalin ba ne. Amma wancan ne sai a ce ja'a Abubakar, ra'aitu Ababakar, marartu bi Abibakar. So da wancan ake wa li'irabi, kai kwa hikaya ce. Tunda hikaya ce sai a bakka da rufa akka kawai. To kun ga ta ɓangaren abin da ya shafi wannan laƙabi da ya shahara da shi, amma sunansa Abdullahi. Sai da Abubakar ana masa laƙaba sun kai guda shida. Bayan Abubakar ana kiransa As-Siddiq. Akwai maganganun tarihi guda biyar akan dalilin da yasa ake kiransa Siddiq. Wasu sun ce tun da ya taso yana yaro ake kiransa Siddiq saboda kawai mai gaskiya ne shi. Wasu ka ce a'a, wannan laƙabi ya fara aiki ne a ranar da ya musulunta, saboda kawai an gaya masa gaskiya ba ja in ja ya yarda. Wasu ka ce a'a, wannan laƙabi ya fara aiki ne a daren Isra'i, domin shi kansa Isra'i jarabawa ya zama. Gaba ɗaya babu technology, babu kimiyya a wannan zamani kowace iri da za a yi tafiya akan wani abu a je a dawo. In yanzu ne da muke da waya da za ka buɗe, yanzu da yawa muna yin wannan karatun sai ka ji wani ya yi comment ya ce daga India yake amma yana ganin mu, wani daga China yake yana ganin mu, wani daga kaza, daga duniya ko ina suna ganin muna karatu ta ɗan wannan ɗan akwatin haka. To kun ga mu ba za mu yi mamaki ba in an gaya mana Isra'i yanzu. Amma a wancan zamanin da aka yi Isra'i ba wanda ya san za a iya yin wannan tafiyar. A dare ɗaya aka tafi tsakanin Ka'aba zuwa Baitul Maqdis, wanda sai an yi kwanaki ake zuwa. Daga nan kuma aka tafi aka cilla saman ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, bakwan ma aka wuce ta. Aka je inda yake jiyo ƙara alƙalami yana rubuta, ƙudura yana rubutu. Suka gana da Allah ya bashi salloli 50, aka yi targe suka dawo biyar, aka dawo da safe aka ce an je sama an dawo, an je kaza. Wani ce kai, reni wayan kuma zai wafa.
Shi ya ma bar musulunci kawai, ya za a rena masa hankali?
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير.
Ai da za ku gane Allah ya ce subhanallazi asra, ba ca ya annabi ya tafi ba, sai ya ce Allah ne ya tafiyar da shi. To me Allah ba zai iya ba? Ko shi ya ce ya tafi ma zai iya zuwan, amma sai Allah ya ce asra bi abdihi, Allah ne ya shirya tafiyar, kuma sai ya buɗe ta da subhanallah, subhanallazi, domin ka nuna abin na Allah ne. Sai jama'ar da suka ƙi yarda, Quraysha, suka ce to yanzu dai wannan labarin za ka iya faɗa a cikin jama'a? Annabi ya ce zan iya faɗa. Suka ce to mu je ka faɗa, ka ce an yi tafiya da kai zuwa guri kaza, an yi sama da kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Sai suka ce to yanzu dai babban abokinsa mun san shi ma ba zai yarda da wannan ba. Sai aka samu sayyidina Abubakar, kai, mutumin kafa ya zo da wani babban lamari. Ya ce menene? Suka ce ya ce wai ajiya da daddare kowa fa ya gan shi, gashi ya shiga gida kuma da safe ya fito, amma wai a cikin wannan daren wai an ɗauke shi baya nan, an tafi, an tafi, an tafi, har an je Baitul Maqdis, kuma daga Baitul Maqdis kuma yayi sama. Abubakar ya ce wannan abu ne mai sauƙi. Waye shirya tafiyar? Aka ce Allah. Ya ce zai ma fiye da haka.
وما كان الله ليعجزه من شيء في السماوات ولا في الأرض إنه كان عليما قديرا.
Suka ce daga wannan rana ce aka fara kiransa Siddiq, saboda ya gasgata abin da zuciya ba kowa ce za ta iya karɓar wannan abin ba, amma shi ya ce ya yadda. In dai annabin Allah, to me zai ce baka yadda ba? Ya ce ya yadda. To wannan su ne maganganu da aka yi guda huɗu akan yaushe aka fara kiransa Siddiq. To duka dai ma shi Siddiq din ne. Wallazi ja'a bis-siddiqi wa saddaqa bihi.
والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون.
Sannan laƙabin Abubakar na uku ana kiransa Atik, Al-Atik. Shine muke cewa Atiku da Hausa, Atiku ko Atiku da Larabci, Atiku min ataka, yantacce. Me yasa ake kira Abubakar Atik? Shi ma akwai maganganu kusan tara, amma huɗu daga ciki su ne muhimmai. Sun ce Atik mahaifiyarsa ta sa masa wannan sunan saboda ‘ya'yanta sun yi ta mutuwa kafin sa, da ta haifi ɗa sai ya rasu, da ta haifi ɗa sai ya rasu, sai ya zama da aka zo kan Abubakar shi bai rasu ba. Sai ta ɗauke shi ta je gindin Ka'aba ta ce anta Atik. So da ana kiran daɗaɗɗen abu Atik, ana nufin abu mai daraja Atik. Shi yasa Allah ya ce Baitul Atik, shi ma Ka'aba aka kira shi Atik, ko daɗaɗɗe ko mai tsada ko kuma mai daraja, duka Atik yana zuwa. Wasu ka ce a'a, saboda gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yake da ba da dukiyarsa wajen taimakon addini, Annabi alaihi salatu wasallam ya ce masa anta atiqun minan nar, kai ɗin nan yantacce ne daga wuta. To kun ga kenan ko mahaifiyarsa ta samar, ko mutanen gari suka samar, ko Annabi alaihi salatu wasallam ya sa masa Atiq, Atiq yantacce, Atiq mai daraja, Atiq mai tsada, Atiq dan asali. Saboda haka shine lakabinsa na nawa? Na uku. Na huɗu ana kiransa Al'awwah, Al'awwahu. Wannan sifa Allah ya siffanta Annabi Ibrahim da ita, la'awwahun halim.
إن إبراهيم لأواه حليم.
Shi Awwah duk abin da ya gani na Allah sai ya shiga zuciyarsa, sai ya sa shi kuka. To sai da na Abubakar in yana karatun Qur'ani kuka yake, in komai sai ya kuka. Har wasu ke ga kamar yawan kukan sai na Abubakar rauni ne, ashe imani ne, ranarsa tana zuwa. Ba wanda ya ɗauka a ce sai na Abubakar zai iya ɗauke rigingimin duniya ga baki ɗaya. Hanna na Aisha tana cewa kan kusa shi limanci, sai ya ta kuka. Amma da aka yi ridda sai aka ga ya tsaya. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam yi wafati duk aka rude, wani yana kai Annabi bai yi wafati ba, duk wanda ya ce Annabi yi wafati sai na fulla kansa, in ji Umar. Wasu ka ce a'a, ai an yi Isra'i ne, an yi waye, an zai gana da Allah ne ya dawo.
Sahabbai suka rasa fassara menene mutuwa saboda ta zo musu bagatatan, ko ba su taɓa tsammani mutuwa za ta zo a haka ba. Amma Abubakar shi ya fi kowa nutsuwa da tara hankali. Yana zuwa bai ce wa kowa komai ba, sai ya shiga inda manzo Allah yake kwance, ya buɗe fuskarsa tana sheƙi, tana ƙyalƙyali, tana walwali. Ya sumbace shi ya ce, "Ɗibta hayyan wa mayitan, ƙamshi kake da ranka, ƙamshi kake ka koma ga Allah." Sai ya fito kawai ya hau mumbari ya ce, "Man kana ya abudu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat, wa man kana ya abudu Allah fa inna Allah hayyul la yamut." Ita kanta wannan jimlar, samo fasaha yadda za a faɗe ta a ware matsalar duniya da ita, Abubakar Siddiq Allah ya ba wannan fasaha. Sai kowa kuma ya dawo cikin hayyacinsa, ya dawo cikin hankalinsa, ya kawo cikin nutsuwarsa. To dama an ce ba a gane mutum babba sai ranar musifa. Za ka yi ta zubin zubinka, amma wata musifar ta zo, wanda ya dake a cikin musifa, to anan ake gane tsayayye. To Allah ya wa Sayyidina Abubakar wannan baiwar, shi yasa ake kiransa Awwah. Sannan ana kiransa al-Atqa. Wa sayujannabuha al-atqa allazi yu'ti malahu yatazakka wa ma li ahadin indahu min ni'matin illa ibtigha'a wajhi rabbihil a'la wala sawfa yarda. Wannan malaman tafsiri kusan ma ittifaki suka yi akan Abubakar ta sauka lokacin da ya yanta Bilal. Bilal bin Rabah asali bawa ne na Umayyatu bin Khalaf. Umayyatu bin Khalaf yana cikin manya-manyan attajirai masu kuɗi a Maka, kuma waɗanda suka ƙi musulunci, suka yi faɗa da musulunci. Ya dinga azabtar da Bilal da duka da ɗora shi a rana, sai yashi. Duk mai zuwa Maka ya san yashin Maka yadda yake. Yashin Maka fa, inda za ka ɗauko dankali ko ka ɗauko doya ko makani ko gwaza, ka buɗe yashin ka binne, ka ba shi minti 20, za ka zo ka tara ya dafu saboda tsananin zafi. Rana har 55 take kai musu digiri. To a nan ake kwantar da bayan Bilal kuma a ɗora masa dutse a kai. Tun yana la ilaha illallah har ta daina fitowa, ya koma Allah Allah, ta daina fitowa, ya koma ahad. Ita ma haɗin ta ƙi zuwa, sai ɗaga ɗan yatsa ɗaya kawai, ya mutu da hannu ɗaya. Sai aka zo aka ce masa Umayyah bin Khalaf yana ta azabtar da bawan nan, Abubakar a cece shi. Sai je ce ma Umayya, ina ga maimakon kana dukansa shi ki a wahalce, kai ka san ɗan kasuwa da iya magana, kai a wahalce shi a wahalce, maimakon aka ka hutar da kanka ka hutar da shi mana. Yace kamar yaya? Yace ka siya min da shi kawai. Zai ce to nawa zaka siya? Sai ya ɗauko wai irin izgilin nan, sai ya ɗauko kuɗi mai yawa ya faɗa. Sai Abubakar ya ce na siya. Sai ce kai ni da ka rage ma da na rage ma, ce ni kuma da ka ƙara da na ƙara ma. Shikenan ya buɗe lalita malam, ya ƙirgo kuɗi, ya ce wa Umar ya ungo kuɗinka. Ya tura dutse ya kama Bilal suka je gida. Aka yi masa magani ya warke, aka ce to tafi kai ta sallah. Me zan maka? Ya ce ba abin da za ka yi mun illa ibtiga a wajhi rabbihil a'la wala sawfa yarda. To daga na ake kiransa al-atqa. Sanana kira Abubakar as-sahib. Iz yaqulu
إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا.
Iz yaqulu li sahibihi la tahzan. Allah ta'ala shi ya ƙulla abota tsakanin Abubakar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya kira shi sahabi. Shi yasa malamai suka ce ko ana shakka akan wani sahabi ne to banda Abubakar, domin shi nassin Qur'ani ne. Iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allah ma'ana. Iz huma fil ghari. Eh? Iz illa tansuru faqad nasarahu Allah.
إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا.
Fa anzalallahu sakinatahu alayhi.
فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم.
Wato a cikin kogon Hira, Lokacin da aka fara hijira, sai Abubakar Siddiqu ya ce wa Annabi alaihi salatu wassalam, ni ma na shirya kaya na zan tafi. Ya ce, a'a, jira, ka jira, so nake Allah ya min izini sai mu tafi tare. Abubakar ya murna yadda Annabi ya zaɓe shi, Allah ya zaɓe shi ya zama abokin tafiyar da tafi kowace tafiya tarihi. Domin tafiyar Isra'i da tafiyar hijira suna da bambanci. Tafiyar Isra'i, Allah ta'ala ya aiko Buraka da mala'ika Jibril. Ita Buraka wata dabba ce da ta fi doki kuma bata kai doki ba, kuma ta ɗan fi alfadari. Muna da alfadari iri biyu. Akwai alfadari da kaga alfadari, to jaka ce da doki suka haɗu, ko doki da jaka suka haɗu, shine ake samun alfadari. Babu wata halitta sunanta alfadari. Jaki ne zai zo ya sadu da godiya, to abin da ta haifa shine alfadari. Ko kuma doki ya zo ya sadu da jaka, abin da suka haifa shine alfadari. To alfadari iri biyu ne. Akwai alfadarin da uwarsa doki ce, ubansa jaki. Akwai alfadarin da kuma babansa doki, uwarsa jaka. To su Laraba suna bambanta su, wani ana kiransa wato bagalu, wannan nagalu, haka suke bambanta sunansu. Sannan kuma wanda uban ne ya zamo doki, to ya ɗan fi tsawo akan wanda uban ne jaki. To haka suke guda biyu. To sai aka siffanta wannan godiya da cewa ita bata kai kamar girman abin nan take, wato me sunansa, alfajari, haka take. Sannan wani irin gudu gare ta na tashin hankali, da idanta take saita inda za ta. In ta yi haka, to inda ta hango ƙarshe nan take sa ƙafarta ɗaya, sai ta sake leƙawa, shi ne ta sa ƙafarta ta biyu. Lokacin da Annabi alaihi salatu wassalam ya zo zai hau godiya, sai ta yi haka, ya ce ke, sai Jibril ya ce, ke annabin kike wa haka? Ya ce duk annabawan da suka hau kanki ba wanda ya kai darajarsa. To wannan godiya da ita aka yi tafiya zuwa Isra'i, amma mi'iraji da Jibrilu aka yi, saboda Jibrilu fiffike 600 yake da shi. Yanzu jirgi mai inji biyu da mai inji huɗu da mai inji shida da mai inji 10, za ka haɗa gudunsu? To shi inji 600 yake da shi. Kaga abin Jibrilu sai dai Allah kawai. Yawwa, tunda kaga misali, to saboda haka zuwa wani sama ka ce wai ka kasa gano, dama za ka gano, ai ba wata na'ura da za ta gano maka me ake a sama. Ƙasan ma baka gane sanin me ake a ciki balle kai sama. Shi yasa duk masu ilimin sararin samaniya ba abin da ke ruɗa su irin sama. In kai haka fa kawai ikon Allah kake kallo, amma wallahi baka san me a ciki ba. To amma Jibril ya wuce gurin. Tafiyar da aka ce sai an tafi shekara 500, wanne na'ura za ka jefa ta shekara 500 tana tafiya komai gudun haskenta? Kuma waye zai zauna a cikin shekara 500 ɗin har ma ya ga dawo wata? To amma wannan da za a tafi kuma Isra'i, an yi wannan tsarin, amma a tafiya kuma Madina wanda kilomita 400 ne kawai da 20, amma sai aka ce Annabi ya tafi da kansa, ya shirya tsari da kansa ya tafi. Nan Allah ba zai kawo baraka ba, a shirya. Da aka a gidan Sayyidina Abubakar aka yi plan, aka tsara yadda tafiya za ta kasance, aka yi kwamitoci guda huɗu. Akwai kwamitin ɗaukan labarai, domin sun shirya tun da neman su ake ruwa a jallo. An ce wanda ya kawo Abubakar raƙumi 100, wanda ya kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam raƙumi 100, wanted, an rubuta an sanar da rai ko ba rai ka kawo su. To kaga sun san Madina za shi tunda sahabbansu sun tafi can da yawa, sai suka tattare hanyoyin Madina. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda ƙwarewa da ya tashi sai ya nan, maimakon yayi nan sai ya koma nan. Kaga ba wanda zai zaci zai yi nan, tunda nan ake zato zai yi. Shi yasa an ka duba inda Garu Saur yake da inda hanyar Madina yake sun yi hannun riga. Annabi alaihi salatu wasallam sai ya juya ya Garu Saur. To tunda za su shiga kogo, dole su dinga jin labarin me ake ciki a gari.
Sai aka yi kwamitin ɗaukar labarai ƙarƙashin Abdullahi ɗan Abubakar Siddiq, cewa ya dinga ɗauko musu labari. Su sun gaya masa inda za su, saboda yaro ne mai sirri, kowa ya tambaye shi me ake ciki ba zai faɗa ba. Shi sun gaya masa za mu je guri kaza, za mu shiga, kai ka dinga zuwa kwana kwana tare da mu, ka fito da safe. Duk wata irin hikima. Zai zo da daddare ya ɗauki labarai ya kai da daddare, da asuba sai ya biyo fito. Sannan sai kwamitin abinci, tunda ba za a je a shiga kogo ba abinci ba, sai aka sa Asma'u da Amir bin Fuhaira. Shi Amir bin Fuhaira yaron Sayyidina Abubakar ne, yana masa kiwon awaki. Sai aka ce to in ka tashi ka kora awakinka su bi ta jikin wannan dutsen, sai ka tatsi madara ka miƙa mana cikin kogo. Sannan ita kuma Asma'u ta yi abinci ta zuba masa, sai ya miƙa musu, in sun gama ci sai ya ɗauko kwanan sai ya taho tare da shi. Amir bin Fuhaira. Sannan kuma wanda zai jagorancin su wajen tafiya, sai aka samu nana kiransa Abdullahi bin Uraqit Ad-Daili ko Ad-Daili. Shi wannan Abdullahi bin Uraqit Laisi ko Daili, saboda kabilarsa an ce ko kabilar Laisi yake ko kuma kabilar Dil. To sai ya zama shine zai jagoranci tafiyar. Sai na Abubakar ya bashi raƙuma guda biyu lafiyayyu, cewa ya je ya aje su ya ta kiwata su, idan an gama nema ya lafa za su nemo shi ya zo ya ɗauke su ya nuna musu ɓarauniya hanya da za a zagaye a tafi. Kun ga an shirya wannan kwamitin. Sannan kuma wanda zai ja hankalin Qurayshawa kar su shiga neman Annabi sallallahu alaihi wasallama da wuri kafin ya kai inda za shi, sai Ali bin Abi Talib. La hawla wala quwwata illa billah. Mala a ce za a kashe mutum ka hau gadonsa ka kwanta. Aliyu bin Abi Talib. Malam, sahabbai fa mutum ya taba su ba zai gama da duniya lafiya ba. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce mutane ne za su zo da daddare za su nemi su kashe ni. Ni zan fita, kai kwanta kan lulluɓa da bargona. Kar maka lai bacci ba zai ba wannan daren. A ce ka hau gadon mutuwa. Su kuma can sun yi mitin. An zaɓo mutane 13. Mutane 13 na abin Allah, shida daga ciki ne suka mutu kafirai, amma ragowar duk sun musulunta kafin su mutu. Kowace kabila ta ba da mutum ɗaya saboda a yi kisan karo-karo. Ka san kisan karo-karo wahala ɗaukan fansa gare shi. To sai suka shirya kadibo wata dabara da shaidan ya shirya musu, wai su yi kisan karo-karo, a yi taron dangi a kashe shi, yadda kabilarsa ba za ta iya faɗa da kowa ba. Suka zo gidan Annabi alaihi salatu wassalam, suka leƙa ta tsaga, suka hango mutum a kwance ya ja mayafinsa, suka ce to bari dare ya tsala. Barin dare ya tsalan nan, shi kuma ya riga ya shirya zai fita, suka zo, sai ya fito kawai. Allahu akbar. Yana karanta musu ja'alna min bayna aydihim saddan wa min khalfihim.
وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون.
Da aka ba wanda ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Irin wannan kissa ta faru har sau biyu. Akwai lokacin da Ummu Jamil, bayan saukar tabbat yada, an tsine mata albarka, sai ta ɗauko ɗan buda tana neman Annabi sallallahu alaihi wasallam za ta fasa masa kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam suna zaune da Abubakar, sai ta taho, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hango ta. Abubakar ya ce ya Rasulullah, ka fa ta shiga Ummu Jamil nan, kuma kai take nema, kuma da alama ƙarfe nema ko ma itace ne ko ma waye a hannunta. Annabi alaihi salatu ya ce in ta zo ba za ta ganni ba. Malalahi zana ta sunna kenan. Ba ta ganni ba. Saboda haka ta zo ta ce Abubakar, ina abokinka? Gashi kuma a zaune yana dariya. Yace biki gan shi ba? Yace ban gan shi ba. Ai da na gan shi so na in fasa masa kai. Ka gaya masa saƙo, muzammaman abaina wa dinuhu qalaina wa amruhu abaina. Ta yi zage-zagenta, ta juya ta tafi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana murmushi yana kallanta. Ta riga ta taɓe to, tun daga Qur'ani ya sauka akan ta, ta mutu kafira, ba ta shiga aljanna ba har abada. To kun ga daga nan suka tashi tsakar dare, wajen asuba ta yi, bacci ya ɗauke su, suna farka suka shiga, suka ga dai na kwancen nan yana nan. Aka zazzara takobi, to bismillah, a danna masa. To ne ce a buɗe fuskarsa mana, ana buɗe sai aka ga Aliyu. Kai tashi, yaya ina mutumin? Yace abu ku gan shi ba.
Ya ce Allah ya tabar da ku, ya fita, ya fita, yi suka fita da gudu. Ina za a same shi? Sai wani ya ce gidan Abubakar. Ku duba, ko kafirai sun yi shaida cewa in baka ga Annabi baka tafi gidan Abubakar. Gidan Abubakar, sai suka danna gidan Abubakar. Su kuma daga can sun gama shirinsu sun bar gidan. Suna zuwa suka tarar da Asma'u da Aisha. Ke, ina babanku? A wata ruwa ma an ce sai da Abu Jahil ya galla mata mari, ya galla wa Nana Asma'u mari. Ina babanki? Tace ban gansu bai galla mata mari. Suka fito cikin fushi, daga na aka bazu ana neman su ruwa a jallo. To wannan tafiya ce Allah ya kulla alaka, wanda tafiya ce aka yi ta sati guda aka yi ana tafiya. Domin ranar Alhamis, kamar yadda mai Arrahiqil Maktum ya kawo, suka shiga cikin kogo suka yi kwana 3, awa 72. Suka fita ranar Litinin da safe, kuma suka isa Quba ranar Litinin. Sati guda suka yi suna tafiya, suka bi ta wata hanya, su bi ta nan, su bi ta nan, har suka isa Quba. Wanda a hanyar ma kaɗai aka ce za a gaya maka abubuwan da suka haɗu da su, da abubuwan da ya faru a hanya, da gidan Ummu Ma'bad, da haɗuwa da waye, da haɗuwa da waye, da kuma kissar irin su Suraqatu bin Malik, da abubuwan da suka faru iri-iri a hanyar, duk kuma tare da Sayyidina Abubakar Siddiq. Da haka wannan ya nuna maka Abubakar mutum ne ba na abin nan. Ana kiransa Saniya Thunaini, ana kiransa Khalifatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Wannan dangane da laƙuba kenan na Sayyidina Abubakar. Sannan na uku, haihuwar Sayyidina Abubakar. An haifi Sayyidina Abubakar a cikin garin Makka shekara ta 50 kafin hijira, shekara ta 573 miladiya, bayan shekarar giwaye da shekara 2 da wata 6. Sunan mahaifin Sayyidina Abubakar Usman, Usman, amma ana masa laƙabi da Abu Quhafa. Wato abin da ya sa su Larabawa ba sa amfani da suna ɗaya. Yanzu kamar Malam Haruna ɗin ba ka same da suna ɗaya ban Balarabe ne. Sai ka samu suna aƙalla uku, akwai kunya, akwai laƙabi, akwai isim. Wasu man atawa kunyatan wa laqaba wa akhiran za in siwahu sahiba, in ji mai alfiya. To ya ka samu mutum ba a jero ukun nan ba. Yanzu Annabi alaihi salatu wasalam ana cewa Muhammad ko Ahmad, Mahi, Hashir, sunaye ga sunan. Ibnu Qayyim ya ce in ma ka bi ta sifa, Annabi yana da suna yafi 1000 a cikin Zadul Ma'ad. To kaga ashe kenan suna da kunya, suna da, ana kiransa Abul Qasim alkunyarsa, laƙabinsa Rasulullah, Nabiyullah, Khalilullah, ga sunan da yawa, sunansa Muhammad Ahmad. Abubakar ana kiransa Abubakar alkunyarsa, laƙabinsa As-Siddiq, sunansa Abdullahi. Umar ana kiransa Abu Hafsin, Umar Al-Faruq. Usman ana kiransa Abu Abdullah, Zunnurain, Usman. Ali ana kiransa Haidar, Abu Turab, Abul Hassanain, Ali bin Abi Talib. So suna haɗa waɗannan uku. To da haka shi yasa bayan shi mahaifinsa sunansa Usman, amma an fi saninsa da Abu Quhafa. Shi Abu Quhafa ɗin nan, shi kuma Usman, sunan mahaifinsa Amir. Shi kuma mahaifin Amir ɗin nan sunansa Amru. Shi kuma Amru ɗin nan shine At-Taimi Al-Qurashi, daga Taim. Shi kuma Taimu ɗan Murrata ɗan Ka'ab. Shi ne suka haɗu da Annabi alaihi salatu wasalam a kaka na shida. Annabi alaihi salatu wasalam sun haɗu Abubakar kakansu na shida, kakan Abubakar na shida, kakan Annabi na shida ɗaya ne. Da haka kenan Sayyidina Abubakar ta ɓangaren nasaba sun haɗu da manzon Allah, shi ma jinin Annabi Ibrahim ne. Daga Annabi Isma'il, daga Adnana zuwa Isma'il zuwa Ibrahim zuwa Nuhu har zuwa Annabi Adam. Da haka kenan sun haɗa ta ɓangaren nasaba. Mahaifiyar Sayyidina Abubakar sunanta Salma bintu Sakhar. Salma bintu Sakhar. Ai muna sa mu Salma ko? To Salma ita ce mahaifiyar Sayyidina Abubakar, amma an fi sananta da Ummul Khairi. Ummul Khairi laƙabi ne, wato mutuniya arziki ce. Shi yasa Abubakar gadaye, mahaifiyarsa mutuniya arziki ce. Da haka sunanta Salma bintu Sakhar, amma ana mata alkunya da Ummul Khair. Kuma a cikin sahabbai Sayyidina Abubakar shine wanda da babarsa da babansa duk Qurayshawa ne. Kamar da Ali bin Abi Talib yake, su kuma duk Hashimai ne. To shi duk Qurayshawa ne cikin gida da waje.
Sayyidina Abubakar ya yi aure sau huɗu, mata huɗu ya aura gaba ɗaya a rayuwarsa. Akwai Kutaila binta Abdul Uzza, ita ce matarsa ta farko, ta haifa masa ‘ya'ya biyu, da Abdurrahman da Asma'u, da Abdullahi kai da Asma'u, ‘ya'ya biyu ta haifa masa. Ita bata musulunta ba, da musulunci ya zo sai ta ce ita gaskiya ba da ita za a yi wannan musuluncin ba, da aka ta fita, ya rabu da ita, amma ta bar ‘ya'yanta biyu, da Asma'u da Abdullahi. Sai matarsa ta biyu, Ummu Ruman. Ita Ummu Ruman wacce ta haifi na Aisha da Abdurrahman, ita asali matar abokin Sayyidina Abubakar ce. Har ta haifi ‘ya'ya guda biyu tare da wancan, sai Allah ya masa rasuwa. Tare suke kasuwanci da Sayyidina Abubakar. Sai Sayyidina Abubakar ya ga ka abatta ta tozarta, sai ya aure ta. Dama sahabbai suna wannan, shi yasa aka ga da wuya ka ga bazawara tsakanin sahabbai. Duk wanda ya rasu ya bar mace, sai wani sahabin ya aure. Yanzu Asma'un nan binti Umais da za mu faɗa cikin matan Sayyidina Abubakar, sahabbai huɗu ta aura. Mijinta na farko Ja'far bin Abi Talib, yayan Sayyidina Ali ne, su shida ne a wajen mahaifiyarsu da mahaifinsu. Mahaifiyarsu sunanta Fatimatu binta Asad. Akwai Ja'far, akwai Aqilu, akwai Aliyu, akwai Talib, akwai Jumana, akwai Ummu Hani. To sai ya zama Ja'far ya haifi ‘ya'ya biyu tare da ita, sai aka kashe shi a yaƙin Mu'tata, ya shahada. Bayan ta gama ta kaba, sai Sayyidina Abubakar ya aure ta da ‘ya'yan gaba ɗaya haɗa a gidansa. Bayan Sayyidina Abubakar shi kuma ta haifa masa ɗa Muhammad, sai ta rasu, sai Ali bin Abi Talib kuma ya aure ta. Bayan Ali bin Abi Talib ya rasu shi ma da ‘ya'yansa da ta haifa masa, sai wani sahabi shi ma ya haɗa gaba ɗaya ya aure ta. An ce aurenta sahabbai biyar ta aura a jere. Wannan ya rasu, wannan ya aure ta, wannan ya rasu, wannan ya aure ta, wannan ya rasu, wannan ya aure ta. Hana cewa in kana son shahada ka aure ta. Duk mazanta sun abin nan. Wata bazawara muna aurar da mata a Hizba ta zo ta ce, "To malam, aure na na farko dai mijin ya mutu." Nace, "Na'am." Na na biyu shi ma mijin ya mutu. Nace, "Masha Allah." Ta ce, "Na yi na uku shi ma mijin ya mutu." Nace, "Yanzu kina neman na huɗu shi ma ya mutu ko?" Nace wannan in za a bayanin ki ai ba za a jero wannan lissafin da shi kai ba. Sai wani ya ɗauka cewa akwai matsala. To saboda haka a Ummu Ruman ita tana cikin waɗanda ranar da Sayyidina Abubakar ya musulunta, a ranar ta musulunta. Dan yana zuwa ya ce mata, "Na karɓo musulunci," ta ce, "Ni ma ina yi." Mata arziki kenan, bata wa mijinta ta waye ba. Ta ce, "Ni ma ina yi." Ta shiga musulunci. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama, wato Sayyidina Abubakar, Allah ya masa baiwa wannan. Ita wannan Kutaila din ita ce ta kawo wa ‘yarta Asma'u ziyara lokacin ana Madina. Sai Asma'u ta ce, "Ki datsa, ki dakata, kin ga ni musulma ce, ke ba ki musulunta ba, amma dai babata ce, kan na sauke ki a ce na yi laifi. Ki tsaya a nan ƙofar gida in je in tambayo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, in ya yadda in sauke ki sai in sauke ki in kyautata miki." Ta tafi ta ji ta, "Ya Rasulullah, mahaifiyata bata musulunta ba, shi da ta kawo wa ‘yarta ziyara, ya annabi ya ce je ki sauke ta. Sai Allah ya saukar da la yanhakum alladhina yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim. Ta sauke ta, ta kyautata mata, ta gama ziyararta ta tafi. Allah bai shiryar da ita ba. Taila shine Abubakar ya rabu da ita. To sai matarsa ta uku ita ce Asma'u bintu Umais. Ita Asma'u nan, kamar yadda na gaya muku, Ja'far ne ya fara aurenta, ta haifa masa 'ya'ya biyu. Dan lokacin da Ja'far ya shahada ma, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a bari ya je ya gaya mata da kansa. Ya je tarar da yaran sun yi tsuru-tsuru haka, duk sun bushe, saboda kyawawan yara ne, sun biyo babansu Ja'far. Shi kuma Ja'far ya kama da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Har wata rana Annabi ya ce, "Ashbata khalqi wa khuluqi, halin mu ɗaya da kai kuma halittar mu ɗaya da kai." Sai ya dinga murna da wannan yabon da Annabi sallallahu alaihi wasallama. To ƴaƴansa kyawawa ne. Sai ya zama kowa ya kallon sai ya ce, "Kai, kun ga yara masu kyau." Sai baki ya kama su, sai suka dinga ramewa suna bushewa, su masu ta wani irin tsini, fuskar su ta wani irin tozo saboda baki. Kun ga abin da na faɗa ran nan cewa ku daina saka hotunan jariranku a cikin Facebook, zan ba ku san wanda zai kalla ba. Ku daina saka, sai mutum haifa masa haihuwa sai ya ɗauko jaririn ya saka a Facebook, sai wani ya gani kuma maye ne, wani ya gani mai kambun baka ne, wani bai iya cewa tabarakallah masha Allah ba.
Kuma Annabi alaihi salatu wasallam ya ce in kaga abin da ya burge ka, ka ce tabarakallah, masha Allah. Wasu ba sa faɗa. Kai kuma ka saki wa duniya da kowa da kowa. Kaga dole a samu matsala. Da ko tafiya ake da jariri sai a nemi tuma ƙasa a rufe shi, saboda ka a dinga ganin sa, wani mai baki ya masa baki, ya kamu da ciwo, a ta wahala. To kun ga wannan, sai Annabi ya sa aka yi musu ruƙa, aka yi musu aski. To shine bayan ta gama ta kaba, Abubakar ya aure ta. Sayyidina Abubakar ita ta yi masa wanka da ya rasu. Dan da ya zo, kamar da ya zo a Muwaɗɗa, ta ce wa sahabbai, to gashi ina azumi kuma ana sanyi, gashi kuma an ce wanda yawa mamaci wanka sai yayi wanka, shin yanzu duk da haka sai na yi wanka tun da nawa mijina wanka? Suka ce a'a, wannan wankan ba na dole ba ne. To bayan ta gama kuma idda kuma Sayyidina Ali ya aure ta, ita ce ta haihu ana tafiya aikin haji, ana tsaka aikin haji ta haifi ɗa, Abubakar ya sa masa Muhammad. A cikin sahabbai a iya sanin mu shi ya fara sa wa ɗansa suna, sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To sai kuma Habibatu bintu Kharija, wanda ita ce mata sai na Abubakar ta ƙarshe wanda ya bata da ciki bayan wafatinsa ta rasu. Kuma yar abokinsa ce shi Kharijatu bin Zaid, wanda shine mai masaukin sai na Abubakar, shine Annabi ya haɗa su ƴan uwantaka tare ya haifi wannan. Da haka kenan a duniya ƴaƴan Sayyidina Abubakar guda huɗu ne, matansa ƴaƴansa shida ne, matansa huɗu, maza guda uku, mata guda uku. Akwai Abdurrahman, akwai Abdullahi, akwai Muhammad, sannan akwai Asma'u, akwai Aisha, akwai kuma Ummu Kulsum. Ummu Kulsum ɗin Abdurrahman bin Auf ya aure ta ita kuma bayan ta girma. To wannan shine dangare da wannan. Sannan mun ce a nasaba sun haɗu da Annabi alaihi salatu wassalam a kaka na shida. Zaka ce Abubakar ɗan Usman, Usman shine Abu Quhafa, ɗan Amir, ɗan Amru, ɗan Ka'ab, ɗan Sa'ad, ɗan Taim, ɗan Murrata, ɗan Ka'ab. Sai ka ce Muhammadu ɗan Abdullahi, ɗan Abdul Muttalib, ɗan Hashim, ɗan Abdul Manaf, ɗan Qusay, ɗan Kilab, ɗan Murrata, ɗan Ka'ab. Kaga sun haɗe a Murrata bin Ka'ab, kaka na shida. Daga nan nasabarsu kuma ta haɗu gaba ɗaya ta tafi hakan wato Adnana. Tsakanin Adnana kuma da Isma'ila kaka 60 ne. Saboda haka sai ya zama kuma da kan wannan abin ya tike, dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an zo Adnana a daina faɗa ragowar. To in an faɗi 20 sai a tsaya. Waɗancan duk akwai saɓani akan sunayensu, amma 20 ɗin nan an riƙe. Mu yanzu ba ma rubuta nasaba ne. Yasa yanzu an ce faɗi kakanninka 20, sai ka daga uku sai ko biyu sai ka ga abin ya rikice. Na'am? Amma mafi yawa waɗanda suka fito a gidan sarakuna za ga ana riƙe musu. Duka an ce sarautar nan shekarar ta kaza kuma sarakunan gasu. Amma haka kawai mutum yana yawon sa zai tsaya wani rubuta nasaba yana neman abincinsa. Za an ce faɗi kakanka, to babanka ya sunansa kaza, sunan baban naka, baban babanka ya sunansa, to baban babanka fa, baban baban ka kai ya isa ka da Allah. Ya isa ka da Allah, ƙyale ni kaji. To shi yasa su suna riƙewa har su faɗi da yawa a lokaci guda. To abinda mutum yake ɗaukaka da shi ya fi kowa a musulunci abu shida ne. A cikin ɗayan shidan nan za ka fi kowa, kuma a cikin ɗayan shidan nan ne wani zai fi ka. Saƙonnin gabaki ɗaya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo an dunkule sa cin abubuwan nan guda shida. Na farko imani, na biyu ilimi, na uku ibada, na huɗu makarimul akhlaq, na biyar kira zuwa ga Allah, na shida jihadi. Kenan. Hudun farko su ne musuluncin. Musulunci dama ko dai ka yi imani ne, ko kana neman ilimi, ko kana ibada, ko kana nuna hali mai kyau. Su kenan. Duk wanda ya fika, ya fika da ɗayan hudun nan ne, ko ya fika imani, ko ya fika ilimi, ko ya fika ibada, ko ya fika hali mai kyau. Ba su ba ne? To waɗannan hudun su ne musulunci, su kuma ba za a kai su duniya ba sai da abu biyu, sai da da'awa, sai da jihadi. Ita addawa shine ka tashi ka karantar da mutane. Shi kuma jihadi in wani ya ce ba za a ba, a ce sai an je ko da ƙarfin tuwo ne. Shine yasa kaga Ibnu Qayyim ya kasa jihadi har kashi 13 a cikin Zadul Ma'ad. Yace jihadi kala huɗu ne, amma kowanne ya karkasu. Akwai abin da ake kira a jihadun nafs, shi yafi komai wahala. Ka yaƙi zuciyarka, ka tilasta zuciyarka ta yi abu huɗu, to shine jihadin nafs. Ka duba Zadul Ma'ad. Da aka jihadin nafs kashi huɗu ne. Na farko, ka tilasta wa kanka sai ka yi karatu.
Kuma ka karanta Qur'ani da hadisi. Ka tilasta wa zuciyarka sai ta karanta Qur'ani da hadisi. Duk inda ake karanta da Qur'ani da hadisi ka je, ko so ɗaya ne a sati, saboda nan ne ake koyan shari'a. Ba za ka taɓa samun shari'a ba in ba Qur'ani ba hadisi. Ko littafi kaga an wallafa, daga nan aka ciro shi. Allah ya ce, Annabi ya ce, a nan musulunci ya ƙare. To shine ya ce ka tilasta wa kanka ta koyi shari'a, ta koyi ilimi, shine abu na farko. Kun ji ɗaya? Jihadin nafs kenan. Jihadin nafs na biyu, ka tilasta wa kanka ta yi aiki da abin da ka koyan. Karatu kaɗai ba zai tseratar da kai, sai ka yi aiki da shi. Shine jihadin nafs. Sannan na uku, ka tilasta wa kanka abin nan da ka koya kuma ka yi aiki da shi, kai ma ka koya wa wani. Ko abu ɗaya ka shina, koya wa wani. Sannan abu na huɗu, ka tilasta wa kanka ka yi haƙuri. Ka yi karatu, ka koyar da karatu, ka yi karatu, ka yi aiki da karatu, ka koyar da karatu, to ka yi haƙuri kuma akan duk abin da zai same ka na rayuwa. Ka tilasta wa zuciyarka ta yi haƙuri. Wannan su ne maratibu jihadin nafs al'arba'a. Sannan na biyu shine jihadu shaitan. Ka yaƙi shaiɗan. Shi kuma na shaiɗan ɗin hawa biyu ne. Na farko, ka tunkuɗe shubha da shaiɗan yake turo maka. Me shubha? Duk irin wa'azin da ake yi na iska wanda bai dace da Qur'ani da sunna ba, shubha ne. Ko? Duk inda wata ƙarya take, sai an lulluɓe ta da wani abu na gaskiya. Wani zai ce maka jihadi zai yanka mutum ya ce Allahu akbar. Jihadi ne? Wani ya ce yana son Ahlul Bait kuma ya zagi sahabbai. Me ya haɗa son Ahlul Bait da zagin sahabbai? Wani ya ce maka zikiri ne fa da salati da hailala. In kuma ka bi sai ga wani abu a ciki kuma da shi ba salatin ba ne, ba zikirin ba ne, ba hailalan ba ne. To kaga akwai matsala kenan. To shubha, abin da za a kawo maka na rashin gaskiya a siffar gaskiya. To in ka gane wannan ba daidai ba ne, ko kana yi, ko ka fara, ko ka daɗe kana yi, ka fito ka ce ba ka yi. Ashubhat kenan. Na biyu, ashahawat. Shedan yana farauce mu da sha'awa. Zuyina linnas hubbu shahawat. An ƙawata wa ɗan adam sha'awoyi. Minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati min adh-dhahab wal fiddati wal khayl al musawmati wal an'am wal hars. Duk a nan duniya ta kare abu shidan nan. Wa yuridu allazina yattabi'una shahawati an tamilu mailan azima. Fa khalaw ma khalfu adaa'u salata wattaba'u shahawat fa sawfa yalqawna gayya. Hujibatin naru bishahawat wa hujibatil jannatu bil makarih. Sha'awa, sha'awar mace, sha'awar zina, sha'awar luwaɗi, sha'awar sata, sha'awance sha'awance dai da za su kai mutum wuta, diye watsi da su. To shedan tarkonsa biyu ne, tarkon shubaha da tarkon sha'awa, su kenan guda biyu. Wani a cikin addinin zai halaka kai, ka maka wani gurɓataccen addini ya ɗora ka a kai, kai ta yi a matsayin gaskiya. Wani kuma ya ɗauke hankalinka, Allah ya maka arziki, ka je kai ta fantamawa. Ka je ka kama hotel, ka sha giya, kai zina, kai caca, kai luwaɗi, kai komai ka yi, saboda Allah ya maka arziki. Wannan sha'awa kenan. Waɗannan abin guda biyu shine jihadul shaitan. Sannan na uku, jihadul kuffar. Jihadul kuffar shine Allah ya kasa shi kashi huɗu: bi amwalikum wa anfusikum wa alsinatikum wa bi nafsikum. Za a yi jihadin ne bil wajahidhum bihi jihadan kabira, bil lisan. A tashi a yi wa'azi, a yi musu wa'azi su musulunta. Aljihadul mali, a ba da dukiya, a je a gina masallatai, a gina makarantu, a gina santocin musulunci, a kangama musulunci, a yaɗa shi. Su ma masu yin abin da muke gani suna kishiyanta mu, su ma kuɗinsu suka fito da shi. Mu ma mu fito da namu. Mu da Allah ya azurta mu da aƙida, mu za mu tsara aƙidar mu da dukiyar mu.
Wanda yake da arziki yayi, inda babu ai karo karo a yada musulunci. To wannan yana cikin waɗannan ayyukan. Sai kuma jihadul munafiqin. Su kuma jihadul munafiqina wa'azi za a yi ta musu, a ta furgita su da ayoyin Alqur'ani. Shi munafiki ba a ce a kashe shi ba, domin Annabi alaihi salatu wassalam an nuna masa Abdullah bin Ubay bin Salul cewa yana zagin sa. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, sahabbai suka ce, "Kashe shi ya Rasulullah." Ya ce, "In na kashe shi matsala zai zame mana, sai na nesa su ce Muhammad ya kashe sahabinsa." To da shi ake komai, amma kuma da shi ake ruguza komai. Duk masu ruguzawa da shi suke amfani, kuma yana ciki. In ka kashe shi, na nesa ba zai gane me yasa aka kashe shi ba, sai ya jawo musulunci barna. Yace li Allah ya tahaddasa nas anna Muhammad ya qatulu ashabahu. Kada na kashe shi labari ibazu cewa ina kashe mabiyana, sai ya zama barna a musulunci. Annabi ya ta haƙuri da shi har ya mutu da kansa. Kuma gashi da ɗa mutumin kirki, da shi ake jihadi, da shi ake yada musulunci. Dan ya zo ya ce, "Ya Rasulullah, ina roƙonka, ina maka magiya, ka bani riga ka masa likafani don Allah ya sassauta masa, to da na san akan abin da ya mutu." Annabi alaihi salatu wasallam ya je ɗauko rigar sai ya bashi, ya ce, "Je ka kai masa likafani." Ya je ya likafani, kuma zai ce, "Ina roƙonka ya Rasulullah, ka zo kai masa sallah." Annabi ya tashi, Umar ya sha gabansa. Na za ka yi ce sallah za da cewa ya Rasul, mutumin da ya cuce ka ya cuci musulunci. Ita to ya zan Umar ɗansa ya ce, "Ya Rasulallah, in a dai ƙyale shi ya Rasulallah." Wato tafiya fa sai da mutane iri-iri. In ba ka haɗa mutane iri-iri, kowa da ranarsa. Dan wani mai zafi-zafi a aje shi a gefe. Ranar da aka zo sai ku kawo da kai ku ƙyale shi ya aikinsa, sai ku zo ku yi masa faɗa. Yawwa. Annabi alaihi salatu wassalam ya je masalla, ya je aka binne shi a makabarta. A cikin Musnad na Imamu Ahmad ma, bayan an binne shi ya ce, "Kai, ku sake zaro shi." Har ya dawo ya ce, "Mu koma kabarin." Aka koma wajen magariba, yasa aka tone kabarin, aka sake fito da gawa, ya ɗauke shi, ɗora shi akan cinyarsa, ya buɗe ƙirjinsa, ya ɗebo yawunsa, ya shashafa masa don ka azaba ta same shi. Kai, Annabi akwai tausayi sallallahu alaihi wasallam. Duk barnan nan da ya, amma Annabi yana so a yafe masa. Sai da Allah ya ce, "Wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan."
ولا تصل على أحد منهم مات أبدا ولا تقم على قبره إنهم كفروا بالله ورسوله وماتوا وهم فاسقون.
Allah ya ce, "Istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum, in tastaghfir lahum 70 marratan fala yaghfir Allahu lahum." Sai da Allah ya sa baki, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam je yake dai ai masa rahamar. Sai da Allah ya sa baki ya ce, in ban da shi. Ce kuma daga yau ire-iren su zan baka sunan su, kaka ƙara zuwa jana'izar su, ko an gayyace ka kaka je. Innahum kafaru billahi, sun fa kafircewa Allah da manzansa. To kun ga Annabi alaihi salatu wassalam, wato da aka yi sa jihadin munafikai ba sai an kashe su ba, amma abin da za a yi musu shine ai ta kwankwasa su da ayoyi, ai ta zazzaga musu bayanai yadda za su firgita da musulunci. Sai kuma jihadin waɗanda suke wato masu aikata arbabu zulmi wal bida'i wal munkarat. Su ne Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, fa in lam yastati fa bi lisani, fa in lam yastati fa bi qalbi, wa zalika adhaful iman." Wato ban san hadisin nan sosai a aikace ba sai da na zama shugaban hukumar Hizba. Aka bani ma'aikata 10,000, 'yan Hizba 10,000 a kan local government 44. Kuma aka ce a yi umarni da kyakkyawa, a yi hani da mummuna. Malashi duk mutanenmu ne suke mummuna. Sai ka je wani gida za ka yi operation, sai a ce na sarki wane ne, ko na Alhaji wane ne, ko na Mr. wane ne, kuma ya bayar an zaba karuwai ana shan giya. Kuma kai ya fafi ƙarfin taka hular, wataƙila ma ya sa a kwaɓe taka hular. In ka taɓa masa kaya, zai iya zuwa ya je ya samu gwamna ce, "Kai, yanzu kai zaka naɗa wannan yaron ya zo ya ci mutunci na? Cire shi." Zai ce yasa. Sai ka ɗauko fayil da safe za ka ofis, sai ka ji an sanar cewa mai ba gwamna shawara ko sakataren gidan gwamnati ko mai information officer ya ba da sanarwa cewa an kwaɓe mai girma kwamandan Hisba. Wani munkarin in ka gan shi sai ka yi da baki, Wani munkarin in ka gan shi sai ka yi a da hannu, wani munkarin kuma sai ka yi shi a zuciya kai Allah ya isa ka wuce. To wannan hadisin sai an ɗora maka nauyi sannan za ka san inda yake aiki sosai. Sai ka yi amfani da ƙwaƙwalwarka da basirarka da hikimarka, in ba ka ba sai ka jawo aikin ya rushe gaba ɗaya. Ka yi amfani da basira. In aka zo aka ce an binciko gida kaza ga abin da aka yi, sai ka ce to na farko gidan waye, yaushe ake yi, su waye suke yi, a wani lokaci suke yi? Sai a ce ai da Mr. Wane ne, da Honorable wane, da Excellency wane, nan suke haɗuwa suke shan giya. A je a kamo su malam, ci aka a kamo su. To ya za a yi? Na ce a yi non-arrest operation. A je gurin a yi kwabo da mota, a tada ƙura, a dawo. Ya je a tada ƙura, hankalin sai ta kai, me faru? Ai zuba ne suka kawo farmaki. Allah to ku sha da gudu mana. Dama ko sun tsaya ma ba kama su za a yi ba, so da ake su dan san ana aikin kuma su firgita. To aiki da musulunci malam ba ƙaramin wahala ba ne wannan fa a tsakanin musulmi kenan, ba wai waɗanda ba musulmi ba. A tsakanin musulmi wasu dattin zuciyarsu yayi ƙarfin da za su iya ruguje hukumar musuluncin an taɓa musu abin da suke na ɓarna. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi wannan hadisin wanda yake kunshe da hikima. Yace wani abin kayi da hannu, kai talaka ka sai mu ƙwace kwalban mu fasa. Talaka mun gan shi da kwalban giya mu ƙwace mu fasa. Ci malam to ya ka fasa ta ba ka fasa wancan manci, to kai zan maka ka shiga wuta baka ga shi babba ne. Shi in ya shiga wuta mai kai in ka shiga wuta ga talauci ga giya, shi aka bar shi shi in ya shiga wuta ba ya shi na a duniya ba, kai mai kaci. Isa ai kai za mu raba da sako, kai ɗan ƙaramin ƙaramin suka je kai bi babu. An ci wani malami yana wa'azi sai tafi unguwar talaka ya ce ya jama'a ku ji tsoron Allah, aljanna kaza. In an ce ga manya ci haɗa ya ƙyale su. Da sarkin garin yasa aka kira shi ya ce malam an ce kana taiwa talakawa wa'azi su ji tsoron Allah, mu baka mana. Ya ce to kuwa zai muku wa'azi, wa ma ya gan ku? Ai ku manya ne sai babba. Suka ce kamar ya babba ce sai Allah ne zai kama ku. Ce amma waɗannan ƴan ƙanana ƙananan, ya ce waɗannan ƴan ƙanana ƙananan ƙyalin da su duk murje su, kan su je su bi babu, amma ku kun ci a nan ku haɗu da shi a can. To shi yasa a nan sai wani abin kana kallo sai ka tsallake shi, ka ƙi abin a zuciyarka ka kaza. Wata rana na tafi Sokoto sai aka yi taimun waya, akara makalla gashi ana kiɗa da rawa a gidan gwamnati. Kasan ƴan hizba su kuma samari ne. Malam mu je gidan gwamnati mai operation, na ce a kakkuji. Sai jama'a suka shige rediyo, mai girma kwamandan hizba, ashe aikin naka ba dan Allah kake yi ba. Mu talakawa muna laifi ka kama mu, amma an gaya maka ana yin birede da biriɗi da laifuffuka a gidan gwamnati ka ki zuwa. Na ce na ki zuwa. To da haka abubuwan suna nan. Shi yasa wannan hadisin wato ya mana amfani sosai. Sai mu ga ina ne mu auna mu lissafa mu ga ina za mu yi da hannu, mu auna mu lissafa ina za mu yi da baki, mu auna mu lissafa ina za mu ki abin a zuciyarmu mai Allah ya isa. Kenan sai ka wuce. To saboda haka sai da na Abubakar Siddiq duk a waɗannan ma'aunan in ka saka shi ba inda bai cinye ba. Sai na Abubakar a musulunci shine na farko a duniya. A imani annabi ya shaidi imaninsa. Sannan ibada, sai da Abubakar a kwana yake sallah, kuma kwana yake karatun Qur'ani, da wannan ma ya suna. Na gaya muku annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce shi ta gidansa yana karatun Qur'ani ba ma a ji. Yace masa ya Ababakar, na wuce ka kana karatun Qur'ani ba a jiyowa. Yace wanda nake yi dan shi ya ji ya Rasulullah, dan mutane su ji nake, dan Allah yake. Kuma wajen kuɗi kuwa, ba da kuɗi a musulunci shine lamba ɗaya. Lokacin sai na Abubakar ya musulunta an buga dukiyarsa dinare 50,000 ne. Dinare 50,000 mun buga shirin na a calculator akan kowane dinare akan 80,000.
Ko kuma ka ce duk dinari 1000 miliyan 117. To miliyan 117 sau 50 nawa ya kama, Alaji? Biliyan 5 da wani abu. To kuɗin Abubakar Siddiqu kenan da aka kiyasta su, amma sai da ya karar da su duka a musulunci. Akwai ranar da Annabi alaihi salatu wasalam ya ce za a fita wani yaƙi mai hatsari, ga nisa, ga maƙiyan ba a san adadinsu ba, kowa ya kawo gudunmawa. Sai Abubakar ya je ya ɗauko dukiyarsa gaba ɗaya zo ya aji. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, nawa ka kawo? Ya ce duka. Umar ya kawo, aka ce nawa ka kawo? Ice rabi. Kowa ba imaninsa ba ne. Aka kawo wani sahabi kuma ya ga ana ta bayarwa, shi ba shi da hali, sai je ya dako, aka ba shi kwano 2 na dabino. Sai ya zo ya aje kwano ɗaya, ba matarsa kwano ɗaya, ce to ko za a tafi jihadi, ga kwano ɗaya nan kya dinga mulmula. Kwano ɗaya kuma ya kawo gudunmawa. Sai munafukai suka zage shi, sai Allah ya saukar da aya ya kare shi. Allazina yalmizuna
الذين يلمزون المطوعين من المؤمنين في الصدقات والذين لا يجدون إلا جهدهم فيسخرون منهم سخر الله منهم ولهم عذاب أليم.
Duba yadda Allah ya tare wa sahabi faɗa ce sakhirallahu minhum, sakhiru minhum. Su suka wa sahabbai izgili, sai Allah ya ce zan rama musu. Saboda ya ba da kaɗan sai suka dinga zaginsa cewa to kai Allah, inna Allah la ganiyun an sa'i haza fa yaskharuna minhum sakhira Allahu minhum wa lahum azabun alim. Suna musu ba'a cewa sun ba da kaɗan, Allah ya ce sai na rama musu ba'ar da suka yi musu, kuma sai na musu azaba mai raɗaɗi. Ya zai kawo kwano ɗaya kurena? Iya ƙarfinsa kenan. In ka bayar da yawa su ce kayi riya, in ka ba da kaɗan su ce Allah me zai da kaɗan. Shi ko bai ba da kaɗan ɗin bai ba da mai yawan ba, amma yana gefe yana zagin masu arzikin da suke taimaka addini, shi ko bai taimaka ba. To Abubakar ya cinye a ɓangaren kuɗi, ya cinye a ɓangaren musulunci, ya cinye a ɓangaren imani. Sai ɓangaren jihadi. Wannan jihadin da muka faɗa duk kashe-kashensa, duk wani yaƙi da manzon Allah ya je, Abubakar ya je. Shine kawai in kai haka kai shiru kawai. Duk inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa kafarsa, komai hatsarin gurin, to akwai kafa Abubakar a gurin. Da aka ɗauko Badar, duk gumurzun da aka yi na Badar, Abubakar yana gurin. Ɗauko Uhud, duk gumurzun da aka yi na Badar yana gurin. Ɗauko Hudaybiya, ɗauko Banu abin nan Ta'if, ɗauko Fatahu Makka, ɗauko dukkan yaƙuƙuwan nan da aka yi, wanda an tabbatar cewa Annabi alaihi salatu wasalam ya je yaƙuƙuwa da kansa guda 18. Wata ruwayan ta ce 21, wata ta ce 25, wata ta ce 27, mafi nisa 28. Amma a cikin Fatahil Bari, Ibn Hajar Asqalani ya ce yaƙuƙuwan da Annabi bai je da kansa ba sun kai 70. In ka haɗa su gaba ɗaya, ya ce sun kai 100. Da wanda ya je da wanda bai je ba sun kai 100. Amma wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi yaƙi a cikinsu guda tara ne. To waɗannan taran duk Abubakar Siddiqu, duk wani abu da Allah ya saukar na falala a Badar yana ciki, a Uhud yana ciki, a Hunain yana ciki, a Ta'if yana ciki, a Fatahu Makka yana ciki, a Sulhu Hudaybiya yana ciki. Ko ina ka shiga yana ciki. Sannan shi imaninsa baya karuwa yake yi, baya raguwa. Saboda lokacin da aka yi Sulhu Hudaybiya, sahabbai da yawa sun ga a zahiri an cuce mu. Sai Sayyidina Umar ya je ya samu Sayyidina Abubakar ya ce yanzu wannan sulhun da aka yi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓa? Sai ce tsaya kai Abubakar, Umar, zan baka shawara, duk abin da Annabi ya yanke ka bi kawai. Ki duk abin da ya yanke kawai ka bi. Haka sake faɗan wannan magana. Duk abin da ya yanke kawai ka bi. Duba wani irin imani, ce duk abin da ya yanke kawai ka bi. Annabin Allah ne. Umar ya ce akan wannan magana da na sai da na dinga yanka raƙuma akan Allah ya yafe min wannan magana. Wata ran sa'in sa ta faru tsakanin Abubakar da Umar. Sai Abubakar ya fusata Umar, sai ya ce dan Allah ka yi haƙuri, sai ya ce shi ba zai haƙura ba. Sai ya tafi gida a fusace. Shi kuma Abubakar sai ya kasa zuwa gida, sai ya taho wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama. Da yake zani yake ɗaurawa kwarjalle. Ya taho yana zamewa, yana riƙewa, yana ta sauri.
Da Annabi alaihi salatu wasallam ya hango shi daga nesa, sai ya ce, "Me ya faru, Abubakar, me ya faru?" Sai shi, "Kwantar da hankalinka, Allah ya yafe maka koma me kai." Ya ce, "Umar ne muka ɗan samu rashin jituwa da shi, na gaya masa magana ta masa zafi, na ba shi haƙuri, bai haƙura ba." Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ƙyale shi ya zo." Shi kuma Umar da ya je gida sai ya ce, "A to kamar Abubakar zai maka abu har ya baka haƙuri baka haƙura?" Sai ya taho da gudu yana neman sa. Ya je gida aka ce ai ya tafi wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da ya doso inda Annabi yake, sai ga Annabi ya gyara zama, ya haɗa fuska. Sai Abubakar ya zo ya ce gaban Annabi, ya ce, "Ya Rasulullah, ni ne fa mai laifi." Ya ce, "Ba ruwanka." Sai ce, "Kai, ba za ku ƙyale min sahabina ba? Ba za ku ƙyale min sahabina ba?" Sai ce, "Lokacin da Allah ya aiko ni, kowa ya ja, shi kadai ne bai ja ba. Ya fito da dukiyarsa, Allah bai amfanar da ni da dukiyar wani a duniya ba irin dukiyar sai na Abubakar. Da zan riƙi wani badaɗayi, matsayi ne na Allah, ba a ba kowa sai Allah, da na riƙi Abubakar ya zama badaɗayi." Ya ce, "Kai, duk wata ƙofa da take masallaci na a toshe ta, a bata Abubakar kawai." Wato mutane saboda su dinga samun jam'i, sai mutum ya zo kamar dan jikin masallacin nan, sai ya katanga uku, sai ya hudo cikin masallaci ta hudun. Ana kiranta kuka. Sai katanga uku haka a lassaka ta a masallaci, ta huɗu ita ce ta masallaci, to sai ya hudo nan. Ya yi ƙofa fita can, ya yi ƙofa shigowa masallaci, kaga ba zai dinga makara ba, daga cikin gida kawai sai dare ya shigo masallaci. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ga duk an huhu da masallaci, an masa kofofin shigowa ciki. Sai ya kira sahabbai ya ce, "Suddu, ku toshe duk wata ƙofa ta shigo masallacin nan, a batta Abubakar kawai. Duk a toshe ragowa, a batta Abubakar. Law kunta muttakhizan khalilan ghayra rabbi lattakhastu Abubakar." Da zan riƙe wani badaɗayi da na riƙe Abubakar. Ba Allah ba, da na riƙe sai na Abubakar. Da haka Abubakar shine farkon wanda ya fara musulunta, sannan ya yi imani, ya yi ibada, ya yi jihadi, ga ilimi na ƙur'ani da hadisi, kuma ga ilimi guda biyu na nasaba da fassarar mafarki. Idan kai mafarki ka samu Abubakar, ya ƙware wajen fassarar mafarki, sannan ya san nasaba Ƙuraishawa. Duk wanda ya manta iyayensa da danginsa, shi ɗan ina ne, ya tambaya Abubakar Siddiq. Shi lokacin da Ƙuraishawa suka gaya Annabi sallallahu alaihi wasallam magana, suka yi masa zambo, sai Hassanu bin Sabit ya ce, "Ni ka bari zan kare ka da waƙoƙina, zan zare ka daga cikinsu yadda ake zare wato silin gashi daga cikin ƙulli." Masu ƙullin gurasa ko ƙullin waina, idan sun gama kaɗawa sai suka ga gashi ya faɗa, haka suke sa ɗan yatsa su taɓa shi, sai su ɗauke shi da ɗan yatsa. Ya ce, "To zan ɗauke ka daga ciki haka." Sai ce, "To ai ni ma ba ƙureshe ne, kaka je wajen zagin ƙureshe haka haɗa da ni." Sai ce, "A'a, zan cire ka yadda ake cire gashi daga cikin ƙulli." Sai ce, "To nemi Abubakar, ya fi kowa sanin nasaba, zai tace maka nasabar waɗanda suka yi abin nan don abin ya shafe su su kaɗai." Dalilin da ya sa kenan aka samu kujera a masallaci, ya ce, "Hajauta Muhammadan fa ajabtu anhu, fa inda Allahi fi zakal jaza'u, hajauta Muhammadan barran taqiyan Rasulallahi shimatuhu wafa'u, fa inna abi wa walidahu wa irdi li irdi Muhammad minkum wiqa'u." Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Jefe su da baitukanka, Jibril yana tare da kai." Sai na Abubakar Siddiq, ana nuna min lokaci yayi, bari in faɗi wasu kwamandojinsa guda 13 waɗanda su a sai na Abubakar ya amfani da ofisoshinsu aka kawar da fitintunu, musulunci ya dawo ya ƙarfi, ya firgita daular Rum da Farisa, ya kai su har cikin birninsu da Khalid bin Walid. Duk wanda ya fito da wasuwasi sai ya ce, "Zan jefa maka Khalid bin Walid." Haka aka rugurguza dukkan waɗannan gurare, daular Farisa da Rum, aka ci ƙarfinsu lokacin Sayyidina Umar ya zo ya ƙarasa su. Abubakar Siddiq ne ya wannan. Cikin kwamandojinsa akwai Khalid bin Walid, akwai Ikrimatu bin Abi Jahil, akwai Amr bin al-As, akwai Sharahbil bin Hasana, akwai Muhajir bin Abi Umayya, akwai Khalid bin Sa'id bin al-As, akwai Arfajata bin Harthama, akwai kuma Huzaifa bin Muhsin, akwai Turaifa bin Hajiz, akwai Suwaid bin Muqarrin, akwai Ala'ul bin Hadrami. Waɗannan su ne kwamandodinsa. Da lokaci kowane kwamanda sai na baku tarihinsa da aikin da ya da inda ya je da kuma abubuwan da ya. Cikin waɗanda suka yi da'awar annabta na ƙarya akwai wani ake kiransa Zuttaj Laqit bin Malik al-Azdi. In ka haɗa su da Musailama da kuma abin Allah, Waɗannan da suka yi da'awan annabta ɗin nan, dukansu biyu daga ciki Allah ya azuta su sun musulunta kafin su mutu. Dulaihatul Asadi da ya ji wuta ta yi wuta, sai ya ce ya janye, shi ba annabi ba ne, kuma ya tuba. Ya zo Madina, ya zo ya sallama kansa gaban Sayyidina Abubakar, kuma ya ce dan ma a tabbatar da tuba na, ni zan tafi yaƙi, in je ma a kashe ni a wajen yaƙi ya fi min sauƙi kan shiga cikin jama'a a dinga nuna ni ana shi ne fa Allah lai shi ne kaji ai da cewa shi annabi ne fa Allah. Ai ko Wahashi abin da yake nan. Wahashi lokacin da ana ta musulunta ya ce ni ina son musulunta kuma ina tsoron zuwa gaban annabi dan ni na kashe masa baffa. Aka ce shi ba ruwansa, in ka musulunta shikenan. Yace Allah, aka ce Allah, ya ce to mu je, amma ku shige gaba. Ya tsaya a baya, wannan ya zo ya cappa, wannan ya zo ya cappa, wannan ya zo ya cappa, ya rage saura shi. Ya taho yana sanda. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kai ne Wahashi? Ya ce ni ne Wahashi. Kai ka kashe Hamza? Ya ce ni na kashe Hamza. Ya ce ko za ka gaya mu yadda ka kashe shi? Ya ce to ni asali bawa ne na Jubair bin Mut'im. Hamza ya kashe wa Jubair bin Mut'im dan uwa mai suna Dumai'atu bin Adi. Sai ya kira ni ya ce min in na kashe Hamza a Uhud zai yanta ni. Ita kuma Hindu ta ce min in na kashe Hamza ita kuma ya kashe mata, akwai Utuba bin Rabi'a, akwai Shaiba bin Rabi'a, akwai Walid bin Utubati bin Rabi'a, da babanta da kanin babanta da wanta da suke uwa ɗaya uba ɗaya, duk Hamza ne, duk an jingina wa Hamza. Wasu ma ba shi kashe su, amma ce duk Hamza ne. Da haka ta ce gwalagwalan da take kwalliya da su, tana da awarwaro da sarƙa da yari, duk za ta ba wa Wahashin ya kashe Hamza. Ya ce to kaji abin da ya zugo ni, abin da ya kawo ni gurin kawai in kashe Hamza. Ina kashe shi ko na yi tafiya ta. Ya ce to da Allah idan ina zaune ka dinga koma baya, to da ina kallon ka tuno abin nake. Ya ce to ba komai, sai koma baya je zauna. Sanda ake zaman majalisa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba shi sai koma gefe. To jama'a kuma sai a zo a ce ya ba shi ya kai ne ka kashe Hamza, waya akai ne? Abin ya dame shi, ya ce Allah ka kawo wani abu da zai goge min wannan tarihi. Da Musailamatul Kazzab ya bayyana, sai Washi ya ce to masha Allah, Allah ka ban iko in kashe wannan jibgegen kafirin mai da'awa annabta domin ya goge min wancan abin da na yi wa musulunci. Aku Allah ya taimake shi, ya shiga bataliyar Khalid. Bataliyar ta farko ta Ikrama da ta Sharhabil, an kashe sahabbai da yawa mahaddatan Qur'ani. Dalilin da ya sa ma kenan aka yi kwamiti ƙarƙashin Zaid bin Sabit cewa a rubuta Alqur'ani don ya zama akwai rubutacce, kada hafizai su kare. To Wahashi ya tafi da wannan mashi da ya kashe Hamza da shi, ya tafi yana neman Musailama. Allah ya taimake shi kuwa ya samu Musailama ya dankara masa shi a ƙirji. Wata baiwa ta gani sai ta ihu ta ce ya ku jama'a, ga wani bakin bawa ya kashe muku annabi. Mutane suna jin haka kowa sai ya falle da gudu. To an kashe annabin ka, me za ka yi kuma? Sai suka falle da gudu. To shine sai Wahashi ya ce hazihi bitilka, Allah ka sa wannan ta goge wancan. To daga nan kuma da aka yi sai ce ah, shi ya kashe Musailama, Allah ah, sannu kaji, shi ya kashe Musailama, shi ya kashe Musailama. Sai aka manta da kuma kashe Hamza, ake cewa shi ya kashe Musailama. Karshe ma sai tashi ya koma wani ƙauye ya je yake zama a can. Sai dai mutane suna neman su san labarin kashe Hamza, sai su je su same shi a ƙauyen da yake zaune, sai ya ba su labari. To almuhim, sai na Abubakar abu na ƙarshe da yayi wanda ba za a manta da shi ba shine wannan kwamiti na haɗa mushafi, cewa a nemo mahaddata, a nemo marubuta, saboda wasu suna da hadda, wasu kuma rubuta suke yi. Yanzu wani ana laccan nan duk ya haddace abin da aka yi, wani kuma sai ya ƙara ji, wani sai ya ji sau uku, wani sai ya rubuta. To shi yana cikin masu rubutu, suna rubuta a fatu, wasu a jikin ƙashi, wasu a jikin dutse, wasu a jikin fata, wasu a jikin kaza ganye, kowa yana rubutawa. Sai aka tattaro a zo ga gangaren kafi gwani wane gwani ciki falshako. Muna da wani Alaramma a Kano, sai da ya rubuta Ƙur'ani guda 50 shi kaɗai, duk da ka kuma. In ana irin musaffan na aka gaice sai ce aba ni ai sai dai ku yi min bango. Kun gane abin da yake nufi? Shi ya za a je ya shiga yara a yi musaffa, ai shi sai dai a samo bango kawai a masa bango a ɗaure kawai. Shi Ƙur'ani ne kawai a masa bango. Malam, Allah ya ba mutanen mu fasaha.
Ka rubuta Qur'ani da ka, kuma in kace fassara wata amma zai iya fassara ba, amma ya haddace kowane harafi a inda yake. Kowace ko ja ne ya san inda jan yake, kiskiri ya mala ya san inda zai saka kowace. Ai inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. Allah shi ya tsara wannan Qur'ani. To shi yasa aka kira mahaddata, aka kira marubuta. Kai faɗi me ka rubuta, kai faɗi me ka karanta, sai a haɗa, sai a ga yayi daidai, shikenan sai a mushafi ya tashi. To wannan aikin kadai duk wanda ya karanta Qur'ani a duniya kaf, duk duniya na hatta tashi, wannan aikin ne na Sayyidina Abubakar. Kun ga ba zai kare ba kenan. Da haka a ƙarshe Sayyidina Abubakar ya yi shekara 2 da 'yan watanni bayan Annabi alaihi salatu wassalam ya yi wafati, lokacin da aka siyo masa likafani sabo, saboda ya aje likafaninsa tun kafin ya rasu. Sai yake ce mana na Aisha, wannan sabon likafani me za a yi da shi? Tace kai za a waye ce, a'a, ai raye shi fi buƙatar sabo, akwai wani tsimmana da nake lulluɓa da shi, da shi za ku binne ne na rasu. Ya yi wafati yana da shekara 63, Allah ya ƙara masa yarda. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.